Shin kun taɓa tunanin ya rigakafi yake aiki? Assalamu alaikum, sunana Dr. Maryam, ina kawo muku videos game da lafiyan ku, so ku tabbata ku yi subscribing. Insha Allah muna so mu kai 100K a YouTube. A jinin mu Allah ya halicce mu da ƙwayoyin halitta kala uku. Akwai red blood cells wanda suke ɗaukan oxygen da ke zuwa daga iskan da muke shaƙa, su kai ƙwayoyin halittar mu domin mu yi amfani da shi. Akwai platelets wanda idan muka ji ciwo suke zuwa su nane, sannan akwai white blood cells. Wannan white blood cells ɗin su ne suke taruwa su zama immune system ɗinmu da muke amfani da shi mu faɗa da cuta. Immune system ɗinmu ya kashi kashi biyu ne. Akwai innate immune system, akwai kuma adaptive immune system. Wannan innate immune system ɗin su ne kaman police. Ma'ana in muka ci karo da ƙwayan cuta, su ne suke fara zuwa wajen. Su waɗannan ƙwayoyin halittar innate immune system ɗin dama suna zaune a wajen suna jira ne. A dalilin haka da sauri innate immune system ɗinmu yake aiki. Ƙwayoyin halittar innate immune system ɗinmu sukan kashe cuta by haɗiye cutan, abin da muke kira phagocytosis. So za su haɗiye cutan ne su yi digestion su kashe, musamman ƙwayan cutan bacteria. Sannan suna kashe ƙwayan halittan da ke da cutan ma. Musamman kamar mutum ya kamu da virus, domin viruses wayo suke da shi, su instead of su shiga cikin jini, cikin ƙwayan halittan suke shiga su ɓuya. So idan virus ya yi infecting ƙwayan halittan mu, kawai kashe ƙwayan halittan ake yi, wato mun sacrificing wannan ƙwayan halittan. So su suka gama aikin su, suna handing over ne ma wannan adaptive immune system ɗin da muka yi magana. Adaptive immune system ɗin mu su ne kamar sojoji. Sai abin yayi tsanani suke zuwa. Su aikin su ya fi ƙarfi, a dalilin haka sukan ɗau lokaci kafin su fara aiki. Yawanci su yanda suke kashe ƙwayoyin cutan nan, suna sake abubuwan da muke kira antibodies ne. So waɗannan antibodies ɗin su suke zuwa su kewaye ƙwayoyin halittan su sa a haɗiye su. Sannan white blood cells ɗin za su iya zuwa su ma su kashe ƙwayoyin halittan da suke da cutan, kamar irin su viruses. Sannan one important thing akan adaptive immune system ɗin mu nan, yana da abin da muke kira immunologic memory. Ma'ana in ya ci karo da ƙwayan cuta ya faɗa da shi, yana haddace kalan ƙwayan cutan nan, ya shirya wa ƙwayan cutan, so that the next time ya ci karo da ƙwayan cutan zai iya cin ƙarfin shi kafin ƙwayan cutan ya jawo mana matsala. To hanyar da rigakafi yake aiki kenan. Rigakafi yana taking advantage in wannan immunologic memory ɗin ne ya yi amfani da shi. Abin da aka yi da rigakafi, kafin ma mutum ya samu cutar nan ne za a ɗauki cutar a bashi. Tsaya, ba wai full cutan za a ba wa mutum ba, akwai dabaran da ake bi. Hanya ɗaya da za a iya bi shine za a iya ɗaukan ƙwayan cutan a rage ƙarfin ƙwayan cutan. Abin da muke cewa live attenuated vaccine. Wannan an ɗauki ƙwayan cutar ne an rage ƙarfin shi sai a ba wa mutum. Misalin irin wannan shine BCG na tuberculosis da ake bayarwa, yellow fever, measles da typhoid vaccine. Wannan shi advantage ɗin shi shine yana da ƙarfi. So yawanci aka yi wa mutum rigakafi sau ɗaya baya buƙatan booster, ma'ana ba sai an sake mishi ba. Yana iya bada abin da ake kira lifelong immunity. So har abada mutum yana da immunity akan wannan ƙwayan cutan kenan. Hanya na biyu kuma, ana iya ɗaukar wannan ƙwayan cutan a kashe gaba ɗaya. Abin da muke kira killed vaccine ko inactivated vaccine. Misali shine kamar hepatitis A. Wannan shi matsalan shi shine the fact that an riga an kashe ƙwayan cutan, wata rana ana iya buƙatan booster, wato sai an bada second dose ko third dose kafin mutum ya samu lifelong immunity. Na uku, ana iya ɗaukan poison ɗin da ƙwayan cutan yake sakewa a bawa mutum, amma yawanci akan ɗan rage ƙarfin poison ɗin nan. Toxoid vaccines kenan. Wannan misali shine kamar tetanus da su diphtheria, mashaƙo kenan. Sannan ana iya ɗaukan ɓangaren ƙwayan cutan a bawa mutum, kamar a ɗauki fata ko kuma a ɓallo wani abu ne daga cikin ƙwayan cutan a bawa mutum. Wannan shi muke kira subunit ko conjugate vaccines. Misali rigakafin pneumonia da meningitis da hepatitis B da kuma HPV, wato human papilloma virus na cervical cancer kenan. Aka bi wasu hanyoyin ma, wannan summary ne. An fi bada rigakafi a lokacin da mutum yake jariri domin a kare shi daga cututtukan nan kafin ma mutum ya samu. To shi rigakafi yana da illa? A gaskiyar magana shine ba magani a duniya da bai da illa. Har common paracetamol ma yana da side effects. Amma yawanci ana duba benefit versus risk ɗin ne. Idan benefit ɗin ya fi risk ɗin ake bada rigakafi. Misali akwai cututtukan da suke kashe wa mutum rayuwa kamar irin su polio da suke jawo paralysis, ko meningitis da ke kashe ƙwaƙwalwa, ko even measles ma suka samu za su iya samun deafness, mutane shi ma zai iya taɓa ƙwaƙwalwa. So waɗannan cutan gunga gaskiya da ke suna da illa, amfanin bada rigakafin ya fi risk ɗin rigakafin. Amma kuma akwai patients ɗin da immune system ɗinsu bai da ƙarfi sosai, ma'ana in ka ba su rigakafi da ke da rai zai iya jawo musu illa, kamar irin masu HIV ko cancer patients da suke da irin su chemotherapy ɗin nan, su akwai certain vaccines da ba a ba su, musamman waɗannan live vaccines ɗin wanda suke da rai. Sannan a baya akwai concerns ɗin da mutane suka yi raising ma kamar su autism da kuma irin su infertility da certain vaccines, amma dai gaskiya duk binciken da aka yi ba wanda ya nuna wani proof akan waɗannan claims ɗin are true. For now dai gaskiya side effects ɗin vaccines ɗinmu za su iya jawo injection site reaction ne, ma'ana aka yi allura a wajen, wajen zai ɗan iya kumbura ya ɗan yi ciwo for some hours ko a day. Mutum zai iya ɗan samun fever, ɗan zazzaɓi kaɗan kafin da immune system ɗin shi ya saba da wannan cutar da aka bayar ɗin. Sannan akwai mutanen da suke iya reacting ma to vaccines wanda jikinsu bai karɓa ba. For now dai gaskiya waɗanne concerns ɗin. But medicine dai is ever evolving, insha Allah. Kullum ana research ne ana samo sabbin abubuwa. For now dai vaccines ɗinmu we consider them safe and effective. Allah ya kiyaye.